Can dai muna kallon su sai jirgin ya fara ɗebo ruwa. To a haka yana ruwan har ya zo ya rinjaye shi, sai suka fara iyo haka da hannayensu. To guda shidan gaba ɗaya babu wanda bai nutse ba, bai yi ƙasa ba. Yanzu a halin da muke ciki mun je babban asibiti na Kwantagora, sun ba mu ambulance guda ɗaya. Yanzu an sa gawawwakin a ciki, yanzu muna gidan mai, za mu sha mai, za mu ɗauko hanyar zuwa Kano.
Wayoni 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 wayoni, mutuwa ba ta kyala kowa ba.
Suna Usman Tijjani Baba.
To Usman, ya kuke da su waɗannan bayan Allah da lamarin ya faru da su?
Da mahaifinsu da mahaifina iyayensu ɗaya, uwa da ƙane ne.
To menene ya faru da su?
Da yake idan watan Maulidi ya shigo, akwai tarurruka da muke karɓa tun lokacin Alhaji, wannan lokacin Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba da yana raye. To in watan ya zo akwai garuruwan da muke sa musu maulidi, saboda an saba da shekara da shekaru ana irin wannan zagayen. Idan muka fita muna iya yin sati 2 sai mu dawo gida, saboda akwai masu iyalai a cikinmu, sai mu ƙara hutun sati ɗaya haka sai mu ƙara fita. To har watan ya kare akan hidimar Sayyidina Rasulullahi muke ta zagayen maulidai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan karan sai watan maulidin da ya kama muka ɗauki tafiyar sati 2. Mun tafi ranar Lahadin da ta baya, ta Lahadi biyu da suka wuce, yau kwanan mu 11 kenan. To mun kwana ne a wani gari a nan cikin garin Neja, nan garin Salka. To mun jiyar da dare mun je wani taron maulidi, an gabatar da maulidin, washe gari ya waye yau da safe kenan. Mun fito daga garin mun zo bakin ruwa, dama garin sai an hau jirgi yake tsallakawa. To mun kasance mu takwas ne da kuma kayan mu da muke yawo, kayan sauti. To jirgi ɗaya sai aka zuba kayan sauti, sai aka ce mu uku mu shiga wancan jirgin na farko kenan. Shi kuma jirgi na biyu da ya zo, da yake tabbata da a lokaci da muka tashi. Jirgi na biyu da shi wanda suka rasu da Nafsu da Khalifa da Sharif Fatun na wancan jirgi na biyu, su kuma ya ɗago su shida. To bayan jirgin mu ya wuce, to na sai iska ta fara jan shi. To muka tsallaka sai muke cewa kai ya iska ta yi, muka ga jirgi ya ɗauki hanya yana yin can. Can sai muka ga irin masu su haka sarakunan ruwa da suke gefen ruwan, muka sun fara cire rigunan su, sun fara shiga. To a nan sai muka gane cewa gaskiya ba lafiya ba, tun da sun ga kuma bai saba yin irin wannan hanyar ba. Can dai muna kallon su sai jirgin ya fara ɗebo ruwa. To a haka yana ruwan har ya zo ya rinjaye shi, sai suka fara iyo haka da hannayensu. To guda shidan gaba ɗaya babu wanda bai nutse ba, bai yi ƙasa ba. To da yake su wancan sun fito sau sun shigo ruwan kawo musu ɗauki, su huɗu ne gaba ɗaya wanda suka iya ruwan. Sai suka ɗauki mutum huɗu suka fara fito da su bakin ruwa. Kafin hankalin su ya kai kan ragowar Khalifa Fatun da shi Sharif Nafsu Zakiya, su kuma sun yi ƙasa. To ana nan bai fi minti 3 ba haka ana ta lalibe, sai aka gano shi Nafsu Zakiya, sai aka zo aka kwantar da shi ana danna cikin shi, ruwa yana fitowa. Shi kuma Khalifan aka yi ta lalibe dai kusan minti 15 ba a gano shi ba. Aka jira wani sarkin ruwa ya zo, shi ma suka ƙara dilmiya, can dai sai aka gano shi. To daga nan ne aka fito bakin ruwa aka ɗan duba yadda za a yi, sai aka ci mu sauke su mu kai su asibiti. To da muka je asibiti kuma sai aka sami confirmation na cewa Allah ya musu rasuwa. Yau da misalin ƙarfe 8 bai fi da minti 10 zuwa 15 ba.
Mutane nawa ne kace hatsarin ya ritsa da su?
Mutane shida ne a cikin jirgin, da yake kwale-kwale ne. To su biyu kuma Allah ya ɗauki ransu.
Mutum biyu daga ciki su ne suka rasu, kuma duka 'ya'yan shi marigayi Malam Rabi'u Usman Baba ne.
Eh, duk 'ya'yansa ne. Ɗaya sunan shi Sharif Khalifa Fatu Sharif Rabiu Usman Baba, shi kuma ɗayan Sharif Nafsu Zakiya Sharif Rabiu Usman Baba.
To yanzu ku a wani hali kuke ciki a nan?
Yanzu a halin da muke ciki mun je babban asibiti na Kwantagora, sun ba mu ambulance guda ɗaya. Yanzu an sa gawawwakin a ciki, yanzu muna gidan mai, za mu sha mai, za mu ɗauko hanyar zuwa Kano.
Zuwa yaushe ne kuke sa rai za a yi musu jana'iza?
Muna sa rai za a yi musu jana'iza da misalin ƙarfe 2 bayan sallar Juma'a masallacin Sheikh Isyaku Rabiu da ke nan cikin garin jihar Kano, unguwar Goron Dutse.
Ni dole in kuka, ni dole in kuka, ni dole in kuka, tun da dai na da marayayye. Kasan gwarayayye dole zai zama gawa sa ganye. Kamar kwa daga nisa, jifa kasa zai yi ba wai ba, kasa zai yi ba wai ba. Mai sauraro, Dai ke sa na kuka su ta zuba hawaye na. Abadai ke sa na kuka su ta zuba hawaye na. Na tuno yanda mutuwa ta yi wa babana. Da yanda ya riƙe mu ba da kunci ko fa cuta ba. Ba da cuta ba.